Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan safiyar ta yau Talata, 25 ga watan Afrilu, shekara ta 2023.
A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa a yayin da ƙasashen duniya wato suke fafutukar kwashe 'yan ƙasar su daga Sudan da ake gwabza yaƙi, gwamman ɗaliban ƙasar Jamhuriyar Nijar da ke fuskantar mawuyacin hali a Sudan ɗin sun ce har yanzu ba su ji daga gwamnatin ƙasar su ba.
Rayuwa ta ɗalibai da wanda mun ba ɗalibai wanda suna cikin wannan Khartoum in to tana cikin haɗari. Kenan fisibila kiran da muke yi ma shugabanni su kawo mana ɗauki, saboda duk ƙasashe sun zo suna ɗauke 'yan ƙasarsu, ɗalibansu.
A ƙasar ta Jamhuriyar Nijar kuma yau ne aka yi bikin ranar haɗin kan ƙasa bayan rattaba hannun yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin gwamnati da 'yan tawaye.
Babbar rana ce wannan, tunda dalilin ta yau muke cikin decentralization, muke cikin lahiya kuma.
Haka kuma za mu kawo muku rahoto na musamman kan bukatun Najeriya bayan kammala babban zaɓen shekara ta 2023. Muna kuma nan tafi da labaran wasanni, to amma duk kafin waɗannan sai mun fara da labaran duniya tukunna.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. A yau Litinin sakataren janar ɗan Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya faɗa a taron kwamitin tsaron majalisar cewa mamayar da Rasha ke yi wa Ukraine na haifar da babban ƙalubale ga Ukraine ɗin da al'ummarta, lamarin da kuma ke taka rawa wajen durƙushewar tattalin arzikin duniya. Zaune a kusa da babban sakataren na Majalisar Ɗinkin Duniya a lokacin taron game da kiyaye zaman lafiya na ƙasa da ƙasa wanda yake jagoranta, ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya yi gargaɗin cewa yanzu duniya na cikin wani mummunan yanayi fiye da lokacin yaƙin duniya na cacar baki. Rasha ce dai ke jagorancin shugabancin majalisar mai mambobi 15 a wannan watan na Afrilu. A wurin taron na EU a Luxembourg a yau Litinin, ministan harkokin wajen Finland, Pekka Haavisto, ya bayyana cewa ya zama wajibi ƙungiyar EU ta gaggauta sayan makamai don taimakawa Ukraine. Ƙasashe na garzayawa Khartoum, babban birnin Sudan, don kwashe jami'an diflomasiyya da 'yan ƙasarsu yayin da ake ci gaba da gwabza ƙazamin fada tsakanin ɓangarorin sojan ƙasar biyu da ba sa ga maciji. Ƙasashen Kanada, Masar, Faransa, Jamus, Italiya, Sweden da kuma Amurka na daga cikin ƙasashen da ke amfani da jiragen sama da ayarin motoci wajen fitar da 'yan ƙasashen waje daga Sudan. Mutane fiye da 420 ne aka kashe ya zuwa yanzu, yayin da dubban wasu kuma suka jakata. 'Yan Sudan na gwagwarmayar samawa kansu abubuwa a daidai lokacin da ake fuskantar katsewar wutar lantarki da intanet. Wasu 'yan ƙasar ta Sudan sun ɗauki matakin bi ta hanyoyi masu haɗarin gaske a cikin motoci don gujewa faɗan. Hukumar Raya Ƙasashe ta Amurka da ake kira USAID ta tura wata tawagar ƙwararru a fannin taimakawa a lokacin bala'i zuwa Sudan don tsara ayyukan jinƙai yayin da ake ci gaba da gwabza faɗa a ƙasar, a cewar shugabar hukumar ta USAID Samantha Power. A cikin wata sanarwa da ta fitar, Ms. Power ta ce tawagar ta yi aiki za ta yi aiki daga Kenya a matakin farko. Ta ƙara da cewa ƙwararrun na aiki da ƙasashen duniya da abokan hulɗa don gano abubuwan da aka fi buƙata da kuma kai agajin jinƙan lafiya. Ms. Power ta ce Amurka na shirin tura taimakon agaji ga al'ummar Sudan da yaƙin ƙasar ya ritsa da su. Rikicin da ya barke kwanaki 8 da suka wuce tsakanin sojojin ƙasar da dakaran RSF ya janyo tashin hankalin jinƙai tare da kashe ɗaruruwan mutane. Miliyoyin 'yan Sudan kuma suka makale a yankin ba tare da samun muhimman abubuwa ba. To, kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A yau Litinin aka cika shekara 10 da rugujewar ginin masana'antar tufafin Rana Plaza da ke ƙasar Bangladesh, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar mutane sama da 1,000. Bala'in ya nuna wa duniya mummunan yanayin aiki da ma'aikatan masana'antar suka jurewa. Waɗanda suka tsira daga bala'in wasunsu sun samu nakasa. A yau Litinin a birnin Dhaka sun fito don ajiye furanni a wurin da aka samu asarar rayuka da dama shekaru 10 da suka wuce. Yayin da yanayin rayuwarsu ya canza gaba ɗaya, ba a hukunta masu masana'antar da masu ginin yadda ya kamata ba, saboda yadda tsarin kotunan ƙasar ke tafiyar hawainiya.
Maryam Dauda kenan aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma sai taskar rahotanninmu. Kamar yadda kuka ji a labaran duniya, a yayin da ake ci gaba da gwabza yaƙi tsakanin ɓangarori biyu na soja a Sudan, ƙasashe da dama na fafatukar kwashe 'yan ƙasar su da ke Sudan ɗin, musamman a Khartoum, babban birnin ƙasar. To sai dai wasu 'yan ƙasar jamhuriyar Nijar da ke makale a cikin mawuyacin hali a Sudan ɗin sun ce har yanzu ba su ji daga gwamnatin ƙasar su ba. Ga rahoton Suleiman Mumuni Barma daga Yamai.
Gwamman ɗalibai 'yan Nijar ne yake karatu a jami'ar Khartoum, babban birnin ƙasar Sudan, waɗanda faɗan da ya ɓarke a tsakanin sojojin ƙasar yau kwanaki sama da 10 ke cikin halin zulumi, kamar yadda shugaban waɗannan ɗalibai Musa Hamadu Muhammad ya shaida min ta waya.
To gaskiya muna cikin babbar jami'a ta ƙasa da ƙasa wadda ta ƙunshi ƙasashe daban-daban. Ta jami'a tana da wurin kwanan ɗalibai guda biyu. To wurin kwanan ɗaliban gudan, daidai lokacin da wannan matsala ta tashi yanzu wajen an rufe shi ba kowa. Yanzu duka mutanen an tukusa su a waje guda. Kenan ka gani inda aka ce akwai ɓangare biyun da ake aje mutane, ta zama mutanen an dawo an haɗe su waje guda. Kaga akwai yanayi na damuwa, wasu ma a harabar jami'an in suke kwana, da kuma akwai matsalar wuta da ta ruwa da take faruwa a wani lokaci.
Hukumomin Nijar kun yi magana da su akan shirin kwashe ku ko a?
Birni na Khartoum yana cikin rashi na wuta da abinci. Ɗalibai sun yi yunƙuri ma su je can consulat ta Nijar don su ga ƙaramin mataimaki na jakadan Nijar don ya taimaka musu. To mun zo ba kowa, mun tambayi mai gadi ya ce ai an je da su ambasada ta France. Muka garzaya muka yi ƙoƙari muka je ambasada ta Faransa duk da hatsarin da yake ciki, shi ma mun zo can ba kowa ambasada na Faransa. Kuma babu yadda za mu yi, muka dawo a nan sansani na jami'a babba.
Ganin yadda al'amarin ke ƙara tsananta ya sa ƙasashe da dama suka fara kwashe mutanensu zuwa Ethiopia, a yayin da 'yan Nijar ke jiran ji daga tasu gwamnatin. Halin rashin tabbas ɗin da suka shiga ya sa suka fara kira ga mahukunta. Mama Abashe Ada na daga cikin waɗannan ɗalibai.
Ba ranar da ba za ka jin kukan harsasai ba da makamai masu jigida suna yawo a cikin wannan babban birnin. Kenan rayuwa ta ɗalibai da wanda mun ba ɗalibai ba wanda suna cikin wannan Khartoum in to tana cikin haɗari. Sannan zuwa gaba man tun da tun yau an fara ana katse lamari na sadarwa. Kenan fisibila kiran da muke yi ma shugabanni su kawo mana ɗauki, saboda duk ƙasashe sun zo suna ɗauke 'yan ƙasarsu, ɗalibansu.
Na tuntuɓi ƙaramin jakadan Nijar a Khartoum ta waya, sai dai haƙa bata cimma ruwa ba domin bai ɗaga wayarsa ba, yayin da a nan gida ofisoshin ma'aikatar harkokin waje ke rufe a wannan Litinin 24 ga watan Afrilu, kasancewarta ranar hutu sakamakon bikin tunawa da ranar zaman lafiya ta ƙasa, wacce ta samo asali daga yarjejeniyar da aka cimma a tsakanin gwamnati da 'yan tawayen arewacin Nijar a 1995. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Ta gaida Sule Mumuni Barma. To kamar yadda kuka ji a ƙarshen rahoton, a ƙasar ta jamhuriyar Nijar a yau ne ake gudanar da bikin ranar haɗin kan ƙasa domin tunawa da yarjejeniyar zaman lafiya da aka cimma tsakanin gwamnati da ƙungiyar 'yan tawaye. An dai ƙulla yarjejeniyar ne a shekara ta 1995 a lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa marigayi Janar Ibrahim Bare Mai Nasara. Daga Agadas ga rahoton wakilinmu Hamid Mahmud.
Al'ummar Nijar sun gudanar da bikin sallar yarjejeniyar zaman lafiya yau shekaru 28 da suka gabata da gwamnatin ƙasar ta asasa albarkacin kawo ƙarshen yaƙin tawayen da ƙasar ta fuskanta shekaru da dama, wanda ya sanadiyar asarar rayukan jama'a da kuma dukiyoyinsu. Mayya-mayyan rigingimun tawaye sama da uku ne dai ƙasar Nijar ta fuskanta a cikin sama da shekaru 40 na baya-bayan nan, daga cikin su uku a arewacin Nijar aka yi tawayen domin nuna rashin amincewarsu da abin da suka kira ci da gumin al'ummominsu da gwamnatin ke yi ta hanyar kwasar arzikin ƙarƙashin ƙasa da Allah ya huwace ma yankin nasu. Butali Chuweren yana daga cikin tsofaffin 'yan tawayen, ya bayyana muhimmancin wannan ranar.
Babbar rana ce wannan, tunda dalilin ta yau muke cikin decentralization, muke cikin lahiya kuma. Akwai an yi shi 95.
Aka samu wadansu dan targan da 97 98 har aka yi wadansu accord additionnel har biyu, aka yi na Alger, aka yi na N'Djamena shima. Bayan su aka zo nan sakar rana tare da Tanja nan Idris Deby invité d'honneur da wasu president da yawa, aka ƙone wuta kenan sun kusa yin 2000, babu irin kalibar da babu nan.
Zuwa yanzu dai ayyukan tawaye sun kawo ƙarshe a Nijar sakamakon yarjeniyoyi daban-daban da gwamnatin ta cimma da tsofaffin ƙungiyoyin 'yan tawayen, musamman wacce aka cimma shekara ta 1995 da gwamnatin ƙasar ta Nijar ta wancan lokacin. To kowane irin ci gaba aka samu bayan shekaru 28 ɗin na yarjejeniyar tsakanin gwamnati da kuma 'yan tawaye? A galibarka mashawarci a fadar shugaban ƙasa kuma yana daga cikin waɗanda suka kulle yarjejeniyar.
Ci gaba yawancin abu da yawa an yi shi. In ba a taba yan tawaye ba, an taba population, jama'a. Tun da Agadas duka rebellion ta taba ba saboda wanda ya doka bindiga yana dusi. Projet wanda mutane suke aiki yanzu, population kin accord yake, wanda suke son sojawa lokacin da aka yi integre sun shiga, wanda baya son soji kamar mu muka shiga siyasa kenan, wanda duka ya nema gendarma, ya nema police, ya nema soji, duka ya shige shi.
Ko yaya 'yan Nijar ke kallon wannan ranar? Ga dai wasu daga cikin su.
Wannan shekarun da suka kai na matsayin kona makamai na samun zaman lafiya ƙasar mu ta Nijar shekara 28, a gaskiya mu mun ga sauyi, alhamdulillah, gaskiya mun ga sauyi sosai yadda ba a tunani. Tunda yau in ka ɗauka wannan tashe-tashen hankula na dajika na yankin Ayir, babu shi.
Rebellion ta tsaya. Muna fatan kullum mu Allah tun da ya kawo wannan lokaci kuma ya kawo lafiya. Mutanen da suke da kuskure cikin hanya, Allah mai dosa hanya.
Kimanin kabilu 12 ne da ke rayuwa a ƙasar ta Nijar, ko masu lura da al'amuran yau da kullum na ganin babbar sa'ar da Nijar ɗin ta yi shine iri yadda kusan dukkan kabilun 12 na da al'adu kusan iri ɗaya kuma addini ɗaya na musulunci, sannan kuma akwai auratayya kusa a tsakaninsu, abin da ke taimakawa wajen ƙara danƙon zumunci da tabbatar da zaman lafiya a cikin ƙasar. Hamid Mahmud, Muryar Amurka, daga Agadas, Jamhuriyar Nijar.
Ta gaida Hamid Mahmud, kada manta wannan shirin na zuwa muku ne daga birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraren mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, ko da yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma sai rahoton mu na musamman, inda wakilin Musa na Sha'ibu Malumfashi ya yi mana tsokaci kan bukatun da ke gaban Najeriya bayan kammala babban zaɓen shekara ta 2023.
A Najeriya, bayan da hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta kammala aikinta, gwamnatin tarayya tare da na jihohi sun da ƙofa ka'in da na'in wajen shirye-shiryen rantsar da shugaban ƙasa da mataimakinsa, gwamnoni da nasu mataimakan. Gefe guda kuma ƙwararru suna ta ƙoƙarin lalubo hanyoyin da za a magance matsalolin da suka hana ruwa gudu a cikin ƙasar don kowa ya amfana. Hakan ya sanya na tuntuɓi Aminu Ibrahim, ƙwararren masanin tattalin arziki, don jin ina za mu samu mafita.
Na farko dai, maganan tattalin arziki na Najeriya, abubuwan ya taɓarɓare fiye da yadda ake zato. In ka duba report na kwanan nan wanda Bankin Duniya ta fitar, ta nuna cewar a duk naira 100 da zai shigo cikin gwamnati wanda gwamnati za ta samu a matsayin kuɗin shiga, kusan naira 96 yana zuwa ne a wurin biyan bashi. Saboda bashin da Najeriya ta ci yanzu a ɗan wannan lokaci, an yi kiyasi bashin ƙasashen waje kawai yana kamar naira tiriliyan 47. In ka haɗa wannan da bashin da yake cikin gida na 'yan kwangila da sauran basussukan da ake bi gwamnatin tarayya, ya zarta naira tiriliyan 70 abin da ake bin Najeriya ke. Na farko kenan. Na biyu kuma, maganan bunƙasan tattalin arziki ba zai yiwu ba wurin da ba zaman lafiya. Saboda duk ƙasashen duniya suna dogaro ne da abin da yake shigo masu daga wasu ƙasashe, mutane suke kawo kuɗaɗensu, abin da ake ce ma direct foreign investment a turanci, saka jari daga wasu ƙasashe. To ba wanda zai ɗauko kuɗinsa ya kawo wurin da ba zaman lafiya. Samun ma ya fitar da uwar kuɗinsa ballantana riba. Kwanan nan in ka duba, an samu matsala tsakanin airlines na duniya da gwamnatin tarayya. Jiragen sama na ƙasashen duniya suka ce to su za su daina zuwa Najeriya saboda kuɗaɗensu da aka biya su a naira a nan ba su iya fitar da shi su koma da shi ƙasashensu. Sai da aka yi ta shige da fice kafin a samu a daidaita wannan al'amurori. So wayannan abubuwan biyu, na farko rashin zaman lafiya, yanzu bashi ya yi ma Najeriya katutu. Na uku kuma wanda Ake fuskanta shine zai ƙara rugusa al'amurorin tattalin arzikin Najeriya kusan gabaki ɗaya. Saboda yanzu wannan gwamnatin da za ta shigo, tun farko shi shugaban da aka zaɓa ya faɗa cewa zai janye tallafi da ake bayawa ta ɓangaren man fetur. To in gwamnati ta janye wannan tallafin da take badawa, dama ya lafiyar kura, ballantana kuma mun shiga wannan hali. Domin in gwamnati ta janye tallafi, ana hasashen kowane lita na mai fetur zai kama daga ₦700 ne zuwa ₦750. Kuma already tuni sun riga sun yanke hukuncin za su janye wannan tallafi. Har sun je sun karɓo bashi daga Bankin Duniya na dala miliyan 800 wanda za a yi amfani da shi a tallafa ma ma'aikatan gwamnati. Tuni yanzu daga wannan watan ana tunani ma'aikatan gwamnati za su samu ƙarin kashi 40 a albashinsu. Ma'aikatan gwamnati mutum nawa ne? Daga federal government da jihohi da gwamnatin jihohi da na ƙananan hukumomi. Duka in ka tattara su ƙasan gabaki ɗaya sun kai mutum miliyan 20 ne. To muna da sama da mutum miliyan 200 a ƙasan nan. To su sauran wayannan miliyan 180 su kuma wani tallafi gwamnati za ta ba su? Kuma wayannan mutane su ke aiki, su gwamnati take samun haraji da sauransu. To an karya su, ya za a yi a ci gaba? Na huɗu kuma, barna da ake yi a gudanar da gwamnati, dole fa sai gwamnatin da za ta shigo in nan lalle a dubi wannan matsaloli. Zan baka misali. Yanzu in ka duba gwamnoni, ka duba ka tsaya kawai a gefen hanya, in gwamna zai tafiya, za ka ga a cikin tawagarsa ba za ka gaza motoci 15 ba. Mafi karanci motoci 15. Akwai na 'yan sanda guda uku suna gaba, 'yan sanda da security guda uku suna baya, ga motan 'yan jarida, ga motan ambulance, ga motan SSS, ga na protocol da sauransu. In zai kwana za a ba wa 'yan allowances. Kuma kowa sai an cire mashi kuɗinsa kafin a tafi.
To yanzu ina mafita tukunna?
To mafita na farko, dole a rage kuɗaɗe yadda ake gudanar da gwamnati. Dole gwamnati ta samo mafita yadda za a farfado da masana'o'inmu. Maganar noma da ake yi shi kanshi dole ne fa da gaske za a fuskance shi. Saboda yanzu mutum wa zai je gona? Ina da gona shekara da 3 ban iya zuwa ba. Saboda shi mai anguwa ya ce kar ka riƙa zuwa gonan nan. To dole na haƙura da noma.
Saboda
Saboda rashin tsaro. Kana iya zuwa a ɗauke ka. To abin da zaka noma sai an yi ciko kafin a karɓo ka. Ka gani? To dole gwamnati ta duba matsalar tsaro in nan da gaske. Dole gwamnati ta farfado da masana'antunmu. Na uku kuma, maganar noma nan, dole gwamnati ta fito a samu mafita da gaske. Na huɗu kuma, dole gwamnati ta rage kuɗaɗen da ake gudanar da gwamnati ita kanta. Sannan na biyar muhimmi shi ma shine dole a ba mutane ilimi. Don yawancin irin matsalar rashin tsaro in nan akwai talaucin kuma akwai rashin ilimi. Waɗannan abubuwa guda biyar shine gwamnati in dai aka yi, a nawa tunanin insha Allah za a iya samun sauƙi.
Aminu Ibrahim, masanin tattalin arziki.
Kamar yadda bayani ya gabata, shin ta yaya za a bi a yi gyara a harkar siyasar ƙasar nan ta Najeriya? Hakan ya sanya na tuntuɓi Dr. El Harun, ƙwararren masanin kimiyyar siyasa.
To, gyara yana daga tsara jam'iyyar siyasa ne. Yadda aka tsara jam'iyyar da yadda ake ɗaukan jami'an jam'iyyu. Yadda ake tsara jam'iyyar siyasan, ana tsara su ne bisa son rai, bisa son zuciya, ba a kan kishin ƙasa ba da kuma kishin jama'a. Yana ɗaya daga cikin ayyukan jam'iyyar siyasa ta shirya tarurrukan wayar da kan jama'a akan matsaloli daban-daban da ke fuskantar jama'a da ƙasa baki ɗaya. Ba wata jam'iyyar siyasa a Najeriya da take wannan aikin. A ce yau ga jam'iyyar siyasa ta shirya taro akan matsalan kasafin kuɗi ko akan matsalan tsaro ko akan matsalan satan kuɗin da ake, ta kira membobinta, ta kira 'yan ƙasa a yi taro a wayar da kan jama'a, a kira 'yan jaridu, a sanar ma duniya. Sai an zo an fara wannan taron tukuna. Kuma ba za a iya yin haka ba sai an samu waɗanda suka san me matsalan ƙasan, ya za a tunkari matsalan ƙasan. Bilhassali ma idan wani ya zo suka fahimci ya san abin da yake yi, ta hanyar baƙaƙen maganganu za a riƙa saƙa mashi a kore shi. Na je tarurruka daban-daban, da zaran na fara kawo bayanai sai a ce ai siyasa ba na 'yan boko ba ne. Sai mun fahimci wannan matsalan tukuna, sannan mu gano ya za mu fuskanci matsalan ƙasan. Masana dabarun raya ƙasashe sun ce gwamnati ko shugabanni ba za su iya fitar da wata hanya da za su tunkari matsalan ƙasa ba sai Sun kirawo jama'ar da abin ya shafa, an zauna da su, an tattauna cewa to me matsalolin su, faɗa matsalolin, sai shugabanni su ce to ga hanyoyin da muke so mu yi warware. Ba zance ne wani ya zauna a fadar mulki ba ya ce zai maku kwalta ko kuma zai maku dam, daga ƙarshe ya zama wuri, ya zama ƙarya, ya zama damfara. Kai shugaban ƙaramin hukuma, wata matsala ne ka kai ma gwamnati? A kira mutum Abuja, kai da ka je Abuja ka wakilce mu, wata matsala ka kai, wata matsala gwamnati ta tunkaro ce za ta warware mana, ka ba mu labari, mu kuma ga matsalolinmu. To idan aka samu wannan dandalin, to ta haka za mu fahimci juna, mu gano matsalolinmu, mu tsara hanyar da za mu warware. Yanzu ka ga wani rudu da aka shirya, wai constituency allowance, a ba dan majalisa maƙudan kuɗi ya je ya haɗa baki da 'yan kwangila a kwashi kuɗin, a bar mutane suna fama da wutar lantarki, fama da ruwan sha, da 'yan bindiga, a tarwatsa jama'a. In ba mun zauna mun yi wannan dandalin ba, to haka za mu ta yi ta koma baya.
To amma za ka ga cewa 'yan siyasa sun fito da kuɗi sun kashe su, kuma mutane suna da wannan al'amari nasu, ai ba zan ba da kuri'a ta ba sai an yi min abu kaza da abu kaza. Shin ya za a yi a magance wannan?
A samu masana, a samu limami, a samu fada, za su zama fitila ga jama'ansu, za su nuna musu cewa ga matsaloli ga yadda ake, ba zancen a baka taliya ba ne ko a baki atamfa. Sai an wayar da kan jama'a sun gano abubuwan. To in ba an yi haka ba, to ba inda za mu.
Iyayen ƙasa fa, kamar su sarakuna.
Dan a yaudari jama'a ai aka tsara aka ce shi sarki uban al'umma ne, saboda haka bai cikin shugabanci. Ai inda aka samu matsala kenan.
Babu shakka wayar da kan jama'a shine hanya ɗaya tilo bisa turbar jam'iyyun siyasa su tara magoya bayan su da kuma al'ummar ƙasa don tattauna abubuwa kamar yadda ƙasashen da suka ci gaba a duniya suke yi da waɗanda suke wakiltar su a majalisar ƙasa da na jihohi. Sani Malumfashi, Muryar Amurka, daga Katsina a Najeriya.
To madalla, a gaida Sani Sha'ibu Malumfashi. Yanzu kuma lokaci yayi da za mu kawo muku labaran wasanni.
Wasanni a taƙaice.
Hukumar ƙwallon kafar duniya ta FIFA ta karɓi tayi har guda huɗu na buƙatar damar karɓar bakuncin gasar ƙwallon kafar mata ta cin kofin duniya ta shekara ta 2027. Bukatun huɗu na wakiltar nahiyoyi huɗu da suka nuna sha'awar karɓar bakuncin gasar, da suka hada da buƙatar haɗin gwiwar ƙasashen Belgium da Netherlands da Jamus daga hukumar ƙwallon kafar nahiyar Turai. Sai haɗin gwiwar ƙasashen Amurka da Mexico daga hukumar ƙwallon kafar nahiyar Arewa da tsakiyar Amurka da yankin Karibiya. Sauran su ne ƙasar Brazil daga hukumar nahiyar kudancin Amurka da kuma ƙasar Afirka ta Kudu a ƙarƙashin hukumar ƙwallon kafar nahiyar Afirka. Ƙungiyar ƙwallon kafar Tottenham ta Ingila ta sallami mai horar da 'yan wasan ta na riƙon ƙwarya Christian Stellini bayan wasanni huɗu kacal da ya yana jagorancin ƙungiyar. Sallamar kocin ta biyo ne bayan ɗan karen kashin da ƙungiyar ta sha a hannun Newcastle da zunzurutun ci 6-1 a wasan gasar Premier a jiya Lahadi. Stellini mai shekaru 47 ya karɓi ragamar jagorancin ƙungiyar ne a ranar 26 ga watan Maris da ya gabata, bayan da aka sallami babban kocin ƙungiyar Antonio Conte, wanda ya aiki na tsawon watanni 16. Hankali na karkata kan takaddamar lashe gasar Premier ta bana, yayin da karo na uku a jere ƙungiyar Arsenal da ke saman teburin gasar tana barar da maki ta hanyar kunnen doki na baya-bayan nan da ƙungiyar Southampton. Wannan dai ya zabtare giɓin makin da ke tsakaninta da Manchester City, wacce idan ma ta sami nasara a wasanninta biyu na bashi, to za ta mazarta Arsenal ɗin da maki ɗaya. Wannan lamari dai yana bakanta ran ɗimbin magoya bayan Arsenal da suka sa ran wannan karon za su kai ƙarshen kamfar lashe kofuna na tsawon shekaru.
Sunana Zubairu Muhammad a mai Arsenal. To gaskiya akwai ban tsoro kan gaskiya, domin inda aka fito mun san cewa idan muka ci wasa bai yiwuwa ma mu ci wasa biyu a rama. Amma yanzu kawai kamar misalin ƙwallo da muka yi ta ƙarshe wannan ma da Southampton a gida, ake an ci mu biyu har uku ma kamin mu samu damar mu rama. Abun gaskiya akwai ban tsoro, kuma wannan na san cewa ba zai rasa nasaba ba da dan ƙwallon mu, wato defender mu, wato William Saliba, da ya samu injury. Kuma lalle wannan abun gaskiya yana son ya taɓa muna damar da ke da gare mu na mu lashe gasar Premier ta bana.
Wasu 'yan kungiyoyi, musamman masu adawa da ƙungiyar Arsenal, suna kiran Arsenal kamar 'yan dako. Sautari abin da suke nufi shine Arsenal na iya shugabancin teburin gasar Premier, sai can wajen ƙarshe sai ka ga an zubar da ita.
A'a, wannan magana suke kawai. Kuma ai wannan da yake ba riga aka kammala gasar ba, insha Allah ba mu fitar da ranmu ba. Domin ita gasar Premier, idan ka lura, komai na iya faruwa. Na 20 ga tebur na iya zuwa ya duke na ɗaya ga tebur. Su wannan ba wani abu ba ne. Su ma kasu amanci suna da kwallaye, musamman haka yanzu da ke suna cikin Champion League kuma suna da FA, hankalin su zai rabu ne. Kuma wannan abun zai sa mu samu ƙarfin gwiwa cewa za mu iya riƙe aikin da muke yi.
To madalla, da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amma a taƙaice.
A yau Litinin Sakataren Janar ɗin Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya faɗa a taron kwamitin tsaron majalisar cewa mamayar da Rasha ke yi wa Ukraine na haifar da babban ƙalubale ga Ukraine ɗin da al'ummarta. Lamarin na kuma taka rawa wajen durƙushewar tattalin arzikin duniya wanda dama annobar COVID-19 ta janyo. Zaune a kusa da babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya a lokacin taron game da kiyaye zaman lafiya da tsaro na ƙasa da ƙasa wanda yake jagoranta, ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya yi gargaɗin cewa yanzu duniya na cikin wani mummunan yanayi fiye da lokacin yaƙin duniya na cacar baki. Rasha ce dai ke shugabancin majalisar mai mambobi 15 a wannan watan na Afrilu. Ƙasashe na garzayawa Khartoum, babban birnin Sudan, don kwashe jami'an diflomasiyya da 'yan ƙasar su yayin da ake ci gaba da gwabza fada tsakanin ɓangarorin sojan ƙasar biyu da ba sa ga maciji. Ƙasashen Canada, Masar, Faransa, Jamus, Italiya, Sweden da kuma Amurka na daga cikin ƙasashen da ke amfani da jiragen sama da ayarin motoci wajen fitar da 'yan ƙasashen waje daga Sudan ɗin. Mutane fiye da 420 ne aka kwashe zuwa yanzu, yayin da dubban wasu kuma suka jikkata. 'Yan Sudan na gwagwarmayar samawa kansu abubuwa a daidai lokacin da ake fuskantar katsewar wutar lantarki da intanet. Hukumar Raya Ƙasashe ta Amurka da ake kira USAID ta tura wata tawagar ƙwararru a fannin taimakawa a lokacin bala'i zuwa Sudan don tsara ayyukan jin kai yayin da ake ci gaba da gwabza faɗa a ƙasar, a cewar shugabar hukumar ta USAID Samantha Power. A cikin wata sanarwa da ta fitar, Power ta ce tawagar za ta yi aiki daga Kenya a matakin farko. Ta ƙara da cewa ƙwararrun na aiki da ƙasashen duniya da abokan hulɗa don gano abubuwan da aka fi buƙata da kuma kai agajin jin kan lafiya. Ms. Power ta ce Amurka na shirin tura taimakon agaji ga al'ummar Sudan da yaƙin ƙasar ya ritsa da su. A yau Litinin aka cika shekara 10 da rugujewar ginin masana'antar tufafin Rana Plaza da ke ƙasar Bangladesh, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar mutane sama da 1,000. Bala'in ya nuna wa duniya mummunan yanayin aiki na ma'aikatan masana'antar wanda suka jure mawa. Waɗanda suka tsira daga bala'in wasunsu sun samu nakasa. A yau Litinin a birnin